Amma magana an haɗa kai can a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba a hana a yi, dama ita siyasa haka ta gada. Amma dai gadon da ta yi, to ba irin Ƙaura ka tsoron a haɗe mai kai ba. Ni'imar da Allah ya yi mai 2023, kuma yana ƙara roƙon Allah ya nuna mai 2027 lahiya, mai kaurawa in ya isa hitaho. Kuma duk wanda ka hitowa a Kebbi da wagga Kebbi da muke ciki, da yarda Allah bai in Ƙaura. An ka ci gaba da aiki, sai sun ka sake isko ni kwamiti. Nace kun san ban son Aleru, ban son Abba, ban son Kabiru Kamba, kuma wallahi ban ƙauna su iyakar gaskiya, amma ba ni iya yi musu Allah ya isa. To ina so ku sani, wallahi aikin ga na ƙwarai na akai. Shi aka ce ma adala.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Allah kare.
Ya Allah sarki dan ismul a'azam ga gwamna nan kare mun shi.
Allah ga
Farko mun.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shiri na musamman za mu gabatar muku daga gidan rediyon tarayya na Equity FM birnin Kebbi, tare da Alhaji Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi, kuma masoyi na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Mun zauna da shi a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar da shiri na musamman domin duba wannan gwamnati ta jihar Kebbi. Zai yi ƙarin haske da fashin baki kan irin nasarorin da gwamnatin shi gwarzon daular Usmaniya ke samu a kowane fanni na ci gaban wannan jiha. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda wannan tattaunawa za ta kasance da kuma inda za mu mai da hankali. Alhaji Umaru na Mashaya, ga ka ga ma sauraro tun bayan dogon shaƙo da kai na hutun azumi da sallah, yanzu Allah ya nufa rai da lafiya cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya sake ara mana dama da lokaci za mu ci gaba da gabatar da shirye-shirye makamantan irin waɗannan. Sai a yi sallama da masu sauraro a gaisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, dattijo, mutumin kirki, haziki, baƙin cikin PDP.
Yanzu abin da idanuwa ke iya gani a tarayyar Najeriya shine yadda wasu 'yan siyasa, musamman daga cikin jam'iyyar APC mai mulki da kuma wani yanki na 'yan jam'iyyar adawa, ke ƙoƙari na haɗa kai domin a yi wani gangami na tankwabar da wannan gwamnati taku, domin suna ganin kamar ƙwatar goruba a hannun kuturu ba wani aiki ba ne. Tun cikin azumi irin waɗannan yunƙuri sun ta faruwa nan da can a ko'ina, kuma ana ganin fuskokin 'yan siyasa daban-daban daga kowane jiha. Ya Alhaji Umaru na Masha ya kalli wannan abu, kuma sai mu alakanta shi da yanayin yadda siyasa ke gudana a nan jihar Kebbi?
To, ka san mu 'yan kasuwa muna da abin da muka ce ma ko da naka kaso wanga. Ma'ana ko da naka kaso na ƙwarai. Ka san ni ƙaura ni kai. To saboda haka ina baka tabbaci abin da aka haɗawa da haɗin da aka yi a jihar Kebbi dai ta yau, a jihar Kebbi, duk wanda ka son shi ƙulla wani abu ko shi ja da ƙaura ko shi mito, an taɓa gani ne kuma an taɓa ganin abin da ya yi. To ba ni tsammani da yarda Allah wani ya yi tunanin akwai wani haɗin gwiwan da zai yi na faɗa da Ƙaura 2027. Abin da muka roƙon Allah shi gwada muna Ƙaura na da rai da lahiya 2027. Al'ummar jihar Kebbi su biya buki. Amma magana an haɗa kai can a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba a hana a yi, dama ita siyasa haka ta gada. Amma dai gadon da ta yi, to ba irin Ƙaura ka tsoron a haɗe mai kai ba. Ba irin ƙaura ka tsoron wani hicen ba, ba irin ƙaura ka yin shakkat wani ya yi barazana ba.
Kana goyon bayan cewar kamar bugun ƙirjin da ya na cewa ya shirya don mai tawa ya taho?
Ai ba bugun ƙirji na yi ba, hamdala ga Allah. Shi Ƙauran Gwandu wanda da yawan muhaddani tsaye muka mu ja da shi, Allah gwada muna kasawan mu ya bashi. To ba wai yayi bugun gaba ba ne, hamdala ya ma Allah. Ni'imar da Allah ya yi mai 2023, kuma yana ƙara roƙon Allah ya nuna mai 2027 lahiya, mai kaurawa in ya isa hitaho.
Kuma duk wanda ka hitowa a Kebbi da ga Kebbi da muke ciki, da yarda Allah bai in makaura.
To irin wannan haɗaka, ko da kun ganta a wani guri Abuja da sauran gurare, baya taya muku da hankali da abin da ya ci doma ba zai ba awai ba, abin da ke nesa yana iya tahowa hannan?
To ka san shi ɗan siyasa, kusan ni iri na ga siyasa na kai shekara 30 da wani abu ina siyasa, amma ni ɗan siyasa jiha nake. Saboda haka abin da aka yi can a can a can ba su an matsala ta ba. Ni abin da an magana ta Ƙauran Gwandu, na gani, na ji, na sani. Duk wanda a jihar Kebbi, komi girma ne ga siyasa, har da shi Ƙauran Gwandu ya san PDP na yi. Kuma ba ƙiyayya ne da shi akan ban ƙauna te ban ci moriya te ba, a'a. Ko da aka tsaye da shi na yi ma wani alƙawari. To saboda ka duk mutumin da ya san siyasa jihar Kebbi, a dai tahiyar Ƙauran Gwandu, yadda shi ka shuka alheri, yadda yaka abubuwa, yadda yaka mutunta mutane, yadda yaka shiga laluran mutane, kuma duk inda ya sauka sai ya yi taimako. To ina baka tabbaci jihar Kebbi irin Ƙauran Gwandu ta rasa inda an ka hito. Kuma yanzu an samu wanda duka ga yana kukan taimako, to zuciya te ta ba ta son ta taimake shi. Amma Ƙauran Gwandu, har da kai da ka ji don bi aka taimako, wallahi ƙaura ya taɓa taimakon ka. Duk wani mutumin da ka ga to yanzu zai ce ƙaura kaza, wallahi ƙaura ya taɓa taimako ne. Kuma in aka kai wuri mu buɗe magana, za mu buɗe magana insha Allah.
To kafin mu tafi hutun azumi, ka yi wani alkawari na cewar za ka bibiyi mutane daban-daban, musamman masu riƙe da mukaman siyasa, ganin cewar sun yi abin da ya kamata a watan azumin da ya gabata na taimakon al'umma da abinci da kuɗaɗe da abin da ya sawwaka, kamar yadda mai girma gwamna yake yi kuma ya ba da umarni. Ka nazarci irin waɗannan abubuwa?
Eh, alhamdulillah, na nazarta. 'Yan siyasa waɗanda ka hulɗa da ni, waɗanda kuma ni sani, kaga mai girma gwamna irin abin da ya yi bayyane ya yi, kuma ya tsaye da ƙafa abubuwan nan su isa ga mutane, kuma in ka saurara karon ga baka ji ƙorafe-ƙorafe ba. Sannan Dr. Tunga, abin da ya yi bayyane ya yi, kuma in Allah ya so baka ji ƙorafe-ƙorafe da abin da ya yi ba. Dallato, abin da ya yi bayyane ya yi, baka ji ƙorafe-ƙorafe ba. Amma idan mutum ya gwadi 'yar shinkafa te ga teburi ko ga ɗan wani wuri, an gwadi ga talabijin, an ka ce to an kai buhu mai 25 kg a rumfa, ko an kai 25 kg guda biyu ga rumfa, to kaga wannan bata dame mu ba, mun san bai iyawa dama. Amma dai waɗanga kowa ya tayya binciko abin da sun kai, mun bincika mai girma gwamna da mutane ne mutum biyu, kowansu ya yi abin da ya kamata, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Sai Atiku Bagudu, ka sani na sai magana in mutane adala, ma'ana kowa ka sai bakin inda ka sani ka yi abu tsakaninka da Allah, don akwai ranar tambaya. Shi ma an ce ya yi ƙoƙari, amma dai ni ina ganin akwai matsaloli cikin ƙoƙarin, saboda abubuwa da yawa mutane, akwai abubuwan da ba sai ga mutane ba. Bara ga layya mun yi program ce sai ka tambaye ni, an ce ya yi abubuwa, ni ce to wallahi ban sani ba, amma zan bincika. To lokacin da ta yi bincike program ɗin nan da ai wani ya jiya sai ya kire ni in turo account, Atiku Bagudu ya ce a ban 200,000, ni ce ni wallahi ban so. To ƙarshe abin da ya ban mamaki, mu 21 mun kai ciyamomi tare da Atiku Bagudu, kuma tun da an ka ce ya ba kowa, kaga kowa na ciki. Wannan lokaci Algon Suleiman Kardi marigayi, Allah ya gafarta mai, yana bisa gadon asibiti. Ni kira ɗiyan wannan Algon shi, ni ce mai ga lamba ku kira wane, don Allah batun kuɗin da Atiku Bagudu ya ba su a 200,000 ga tsohin ciyamomi irin mu. Ni an ban na ce ban so, amma da Allah shi a bashi nashi. Wannan da an ka bace wai babu sunan Algon ciki. Kaga wannan in ka duba yaudara ce an kawo Atiku Bagudu.
Amma shi ya yi tsakani da Allah.
Eh, ni na yadda tunda har an ka kira ni har da ni, amma ni ca ni ban so. To amma mi hidda Suleiman, ɗiyan Suleiman na dare, in wannan mutum ya musanta sai in kiro su sunan ba lamba su kire, don ni ban da lokaci. To kaga wannan cutan ma wanda ya alheri na ya ba su ka hana abu shi tai. Bana ga sallar ga an ce an yi, amma kuma na san waɗanda ko labari ma a biɗe su babu. To kaga idan ana ba da alheri, wanda ya ba da alheri ya yi list ya ce masu mukami kaza. To tun da ya ce masu mukami kaza, to an wuce magana ka ce wani bai ciki. To mutane da yawa sun ta kira na, wani abin ga kaka haiki, nace kun san ban cikin lalurar ga. Amma dai ku yi haƙuri, in ba a baku ba, in aka kai sanda ina program, to zan haɗi duniya ta jiya fa. Atiku Bagudu ya saki abu wada muka ji.
Rijiya ta bayar amma guga ya hana.
Ni dai wallahi ban sa raina ba, kuma ban da buƙata a bani. Amma dai tun da su suna da buƙata, don me an ka hana musu? Tun da shi ce kamsula bakin lokaci kaza zuwa kaza, ciyaman bakin lokaci kaza zuwa kaza, to don me an ka hana ma wasu? To waɗannan abubuwan Ba hikima ba ce, kuma ni ban ga hikima ba. Amma kaga inda Ƙaura an kawa wannan mutumin da gaba da gaba nake da shi, in rikici na kai mu gaban Ƙaura ni da shi, in ce Ƙaura ka ce a ba su wane, don me wane hana musu? To ina kira ga masu cin saƙonnin mutane su ji tsoron Allah su bari.
Azumin bana kenan an ci saƙonni.
A an ci saƙo. Ƙwarai ku, amma saƙo na ɓangare Atiku Bagudu.
To akwai wata gaba kuma wanda kuke alfahari da ita ga wannan gwamnati taku, shine irin yadda shi mai girma gwamnan jihar Kebbi yake mutunta mutane da darasta su da ba su kulawa da kai jiki ko kai ɗauki idan abubuwa sun faru. Bayan wannan ɗan dogon hutu da kai, akwai misalai na ci gaba da irin wannan ƙoƙari da yake wa jihar Kebbi?
Ai Alhaji, abin da ma bani dariya, in an ka ce wani ya yi magana akan Ƙaura, kai to kai zagi. Ai gwamnati Ƙaura da Ƙauran ya wuce ka shiga mai faɗa da ɓacin wani, ya wuce nan. Ƙaura ayyuka ne na alheri sun shiga har gidan maƙiyi, sun shiga gidan masoyi, sun shiga gidan wanda bai so, sun shiga gidan wanda bai yarda ba. Ƙaura shi a gwamnan da Allah ya bamu, ko kana so ko baka so, duk Kebbi State babu local government da babu ayyukan alheri da ya yi. Duk Kebbi State babu local government guda wadda kaka tunanin babu kuma mukammai da Ƙaura ya yi. Duk Kebbi State Ƙaura ɗaya na da Allah ya kawo iftila'i, duk inda yake da ya shigo zai yi iya ƙoƙari ne ta wurin nan, kuma shi ba zuwa da yake ba sai mutanen wurin nan sun samu sauƙi. To saboda haka abubuwa ni ce in tsaya in faɗi abubuwan Ƙaura na alheri, ba ni iya gama su ga program guda, ban iya gama ga program biyu, ban san malin da za a gama ba. Amma ni ina ba da shawara ga duk wanda zai ce magana Ƙaura zai yi, shi na son shi kari an ce Ƙaura kaza, to shi ɗauko ayyukan alheri shi faɗi. Ba sai ya yi zagi, zagi ma bai cikin tsarinmu. Ɓace-ɓace ba layi ne na ba, ba harka teta ba. Abinda a Ƙaura ko da ɗai in kana biɗa te, in dai an yi la'asar filin ƙwallo haka iske shi. Bai ma da lokacin da zai zo ku tsaya ai zage-zage. To yau Allah kai shi gwamna uba a jiha te, ko kana so ko baka so, shi Allah yabba. Sannan a ce wai an bata kai ɓaci, yanzu duk ayyukan alherin da a jiha Kebbi Ƙaura na zubawa baka iya ɗebo su, tunda baka da iya game su ka faɗi lokaci guda, amma baka iya ɗebo su ka lisafa, ka ɗebo ka lisafa, ɗan adawa hijiya sai ya yi zufa. To saboda haka Ƙaura ayyuka ne na alheri Alhaji a Kebbi sun wuce mai son ya yi raddi ko martani a kan ɗan adawa shi ɓaci.
To me Ƙaura ya a Digi?
A can gidana. In mutum ya sani ina ɗan PDP na, Allah kawo muna ƙaddarar damana bana ta kwashe ruwa sat. Kwalbatin mu gaba ɗaya kamar ba a taɓa yin ta ba. Kuma Allah ya ƙaddari ni faɗa mai an ka te an kai aikin ƙwarai. Aikin ƙwarai kuma mutum ya ga da an kai cikin tarihin mu, mu dai a karkaran mu ba a taɓa yi muna wani aikin da ya kai aikin nan da Ƙaura yake ba, ba a taɓa ba. Tarihi. Sannan yanzu Ƙaura ya shirya aiki a local government uku za su unhwana: Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza. Bakin Mai da Hini, in mutum na musu ya tayya biyo hanyar Gerere, masu kwalbatoci na nan na yi wasu wurare har sun gama. Hanya ta ɗoɗar da yarda Allah za ta baro Mai da Hini, ta biyo Gerere, ta faɗo Etene, ta biyo Gangare, Mutubari, Keta da Keta, ta taho Tunga Sabo, ta taho Wura Gauri, ta taho Digi, ta taho Zuguru, ta taho Wuro Maliki, ta taho Kola, ha cikin garin Birnin Kebbi. Saboda Ƙaura mu komi aka yi muna, abinda muka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk gururuka ne na alheri Allah ya cika mishi.
Ƙaramar hukumar ka ta Kalgo fa?
A Kalgo? Alhamdulillah, yanzu in ka duba makarantun nan da Digi dai kaga Kalgo ta na haɗa ma kwalbati. Gada an kai ba ma kwalbati.
Dama Hausa ta mu fara da gidanka sai mu taho ƙaramar hukumar.
Alhamdulillah, yanzu ka cire ko ina duk makarantun ne aka ce Kalgo Local Government zaka ga ana aikin su da waɗanda aka gama. Akwai masallatai da an ka ba su, akwai wanda an gama. Sannan in ka dawo mu harkar kiwon lahiya ɗaya Mariyo ɗai, abinda Ƙaura ya yi muna nan. Al'ummar jihar Kebbi yawa da duniya duk gaba ɗai. Amma abin da Ƙaura ya muna wurin nan ya isa mutumin Kalgo Local Government ya gode ma Allah kuma ya ƙara godiya ga Ƙaura, ya Ƙaura addu'a da fata alheri. Yanzu in ka duba Mariyo ta yi zama da bata da wuta, bata da ruwa. Amma zuwan Ƙaura gaba ɗaya ya raba ta da NEPA, ko ina sola ta 24 hours, babu inda haka iya wata Mariyo a ce babu ruwa. Kuma babu inda babu rashin ruwa, ai da wuri wurin ku ni ga ana zuwa wurin ɗaukar ruwa. Na ga ku ya mutu yanzu. To kaga shaidar nan. Kai matsayin kan ɗan jarida shaidu kake. Sannan masu saurare na 'yan Kalgo Local Government da waɗanda rashin lahiya ha kawo wa Mariyo kuma shaida na. Saboda wannan ɗai Irin yadda Ƙaura ya girmama matsalar rashin lahiya a Kalgo Local Government da jihar Kebbi, ya taimaki al'umma. Duk zahin ga mai jinya Mariyo bai sani ana zahi, ba a rasa ruwa, ba a rasa haske, ba a rasa fanka. Kai Alhaji Ƙaura, Allah ya saka ma Ƙaura da alheri.
To mu kalli sauran sassa na jihar Kebbi, tunda mun baro inda ka fi kauri. Akwai misalai da zaka ƙara wa mai sauraro domin ka haska cewar gwamnatin ta taɓa kowa?
Alhaji, ayyuka na Ƙaura sun wuce a ce a gama su lokaci guda. Alhamdulillahi, yanzu sai ka duba muna da mega schools ko ina da Ƙaura su guda huɗu, babu inda za ka ka duba aikin nan bai kai 70 to 80% ba. Ɗiyan talakawa na, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan APGA, ba ɗan Ƙaura bai ce ɗan wani ba, a ɗaya ta a sa ɗiyan talakawan jihar Kebbi su yi rayuwa. Sannan in ka duba Ƙaura, duk gidan da an kai rasuwa ko yana wani wuri, in Allah masa za ga yayi ƙoƙari ya ta in ya tai alheri ya kai. Akwai Jega marigayi da ya rasu BLB, an ganai da an ka samu matsalar gobara bai ko Kebbi, an ganai da Allah ya mai sai. Nan wurin su Ajala da sauransu, ni ka ga Digi in abu ya samu ko bai samu halatta sai ga ya aika da sauran wurare. Yanzu haka yana da plan na tsarin yadda za a yi duk inda abu ya samu, komi zaman mutum talaka, a dubi halin da yake ci a tausaya mai. Kuma wannan kwamiti mai ƙarfi na wanda baka isa a basu abu ka naɗe ba. To saboda abubuwa da Ƙaura annahi na Ƙaura hake bi ta gaba ne jihar ta da Allah ya bashi, ko da Allah ya bashi jiha tana zuciya te. Ya ta ƙoƙari, ya ta taimakon mutane. Ƙaura ɗaya an mutumin da ka zuwa nesa shi biɗi kuɗi ya taho birnin Kebbi ga zauna. In Digi kake kana zaune sako iskoka, in Argun kana zaune sako iskoka, in ina hake ce kai mawa ne, kai mawa ne, kai mawa ne. Saboda ka Ƙaura a jihar Kebbi abin alfahari na ga al'ummar jihar Kebbi, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu Ƙaura. Yanzu in ka duba masalatayye 100 Ƙaura ya ba su wa an gama, yanzu ya sake ba da wasu. Sannan duka duba titin Zuru, ka duba abin da aka yi Argungu, ka duba abin da aka yi Zuru. Yanzu duka Alhaji musulmi ya game irin waɗanga ayyuka duk da lisa ya isa a ƙaryata har ya ce wai bai ga alherin da an kai a jihar Kebbi ba. Musulmi wallahi akwai kuskure ciki, saboda babu dalili musulmi ido ne ya ruhe saboda katako, don fati katako na mutane a jam'iyya, sunan nan da a jam'iyya da komai aka katako na a gani ne. Amma ku da a ciki kuna adda muhimmanci, kuma kuna Allah zai wa shari'a. Sannan ka keke da keke wai dan siyasa ya ce wai bai ga alheri da Ƙauraye ba, to mi ka so?
To a babi na adala, idan za a irin waɗannan suka ko adawa ɗin, ya kamata yi?
To alhamdulillah, to yanzu zan faɗa maka wani abu na adala, kuma na yadda ka tayi Digi ka tambaya, kuma haka nan na musulmi ka yi. Wallahi Allah da ya halicce ni ya sani ba ni ƙauna Aleru, ba ni ƙauna Abba, ba ni ƙaunar Kabiru Kamba da ire-irensu. Amma wani yaro ya zo ya ɓace ni a gidan rediyon ku cikin program ɗin da ya sai ya ƙarya cewa an gina ma Digi asibiti. To mutanen yara matasa iri ne sai sun kai ca. To abin ko isa ya ga su Aleru ko kaka, sai ko an ka taho yin asibiti wuri janja. To mutanen mu sai sun ka isko na masha Aleru an ka ce zai aiki, shina kuma aikin ƙwarai, aikin gada zai yi ba ina cin amana ce, ku bari a fara. An ka ci gaba da aiki, sai sun ka sake isko ni kwamiti. Ni ce kun san ban son Aleru, ban son Abba, ban son Kabiru Kamba, kuma wallahi ban ƙauna su iyakar gaskiya, amma ba ni iya yi musu Allah ya isa. To ina so ku sani wallahi aikin ga na ƙwarai na akai. Shi aka ce ma adala a musulunci. Kaga ban tare da su, ban buƙata harkar su, amma dai tunda ana son a yi bayani, to in nace aikin nan da suka yi ba na ƙwarai ba ne, na yi ha'inci, kuma Allah bai da ha'inci ba. Haka duk mutumin da ya gwadi jihar Kebbi, in dai ya santa, ya ce bai ga alherin Ƙaura ba, wallahi ya yi rashin adalci. Kai dan
To amma su hujjar da suke kafawa cewa an karɓi kuɗaɗa biliyoyi malala gashin tinkiya, amma kuma ba su ga aiki makamancin wannan.
Alhaji, dan PDP jihar Kebbi adda bakin maganan kuɗi? Ai dan PDP jihar Kebbi, Alhaji, bai ko da bakin magana. Ni fa PDP na yi fa.
To ai kun yi rabe-raben kuma yanzu ƙarin misali kun raba abubuwa, gashi ka faɗa alheri ko ina, amma kuma iya 'ya'yanku 'yan jam'iyyar APC ka ba ku ba 'yan PDP ba.
Yan PDP, kuma na san waɗanda sun ka tai amsa. Yan PDP. Sannan Alhaji ina faɗa ma, don na ga wata takarda da sun ka hissuwa, sun ka ce duk abin da kakakin jam'iyyar suka faɗi su sun ka sashi. Ka gane? To saboda ni a magana PDP ni kai ba ruwana da kakaki kowa ne. PDP wanga zubi da an kai. PDP dai da ni an haka ta jihar Kebbi. Da marigayi Bala ta Fida, Da marigayi Kaliyal, da marigayi Ɗan Ladi Bamai, da Magoro, muna da yawa, da su Hassan Shayau. Su Adamu Augi sun ka ta APP, muko mun ka tsaya mun kai PDP, da su Garkuwa. Amma tun da aka tarihin PDP, wallahi ba a taɓa mugun shugabanci irin wanga ba.
To amma kuma abin da ido ke iya gani, PDP jihar Kebbi zaune suke lafiya.
A ina ba su zaune lafiya? Ai dan gida nake ni. Ni an ka fara cin amana ta PDP a jihar Kebbi gaba ɗai. Bayan an yi yaƙi da ni, an yi komi, an ka tsaya dai an ka ce ba ɗan jam'iyya nake ba kai tsaye. Kuma duk wani da an wani abu cikin PDP in ban da Dr. Bello, shi yasa kullum ina ganin girma ne kuma ina mai addu'a fata alheri. Dr. Bello Haliru shi ya gwadi da cijona, ya kira ni waya lokaci bayan lokaci, ya kai so biyar ko so shidda akan yana bani hankuri, magana ba dan PDP nake ba, yaudara ne, bai cincinta ba. Kowa ya san na wahala cikin jam'iyya. Amma da 'yan majalisunmu da masu mi kowa game an kai tsifka a galihinsu. Wannan ba cin amana ba ne, su zo su ce ba cin amana ba ne. Ɗan PDP ƙwarai, ban ce maka haka ɗaya shalli burge ba, ya tsaya da kai ne ya ƙaryata wannan abin. Da an ka ce ba ɗan jam'iyya nake ba, an faɗi inda an ka ban saƙo in kai wani wuri ban kai ba, an faɗi inda an ka bani wani abu in kai ma wani ni rage, an faɗi wani abu da an ka sani wanda ni zagon duk babu. Amma dai sai da an ka ci zaɓe, don ɗaya na ce ka a yi shari'a, sai an ka ce ba ɗan PDP nake ba. To yau ina girman shari'a, ina ribar shari'a, mi an ka samu ga shari'a? Sannan PDP ɗaya ta kai ɗan takarar gwamna Bande, bai sani ba, amma ko da aka takara an gama, an gama kwamishinoni, an gama, amma shi ba a kobe ɗaya ba. Mun tai gidan wani babban mutum a PDP, yaka ce jak irin maganganun suka irin wanda suka so na mugunyan magana, ya ce ko ana so ko ba a so, ba a ko kai ga ranar zaɓe ba wa. Bande shi a gwamna, kuma za su ci uban wanda suka son su ci uba ne. Irin wagga magana, shi wanda yi ta ya sani. Kuma in ta kai wuri in faɗi suna ne da kuma waɗanda an ka ta gamu gamu da wani da wani ina faɗi.
To ba haka nan laifuka aka yi musu wanda suke gani ya kamata su huce.
Wanda bai ci zaɓe ba ka yanke hukunci har daga wanda suka ci uba ne. Waɗannan kalaman suna cikin abin da Allah gani ya tankware PDP tun ba a kai nesa ba.
To ku jam'iyyar APC, shi Ƙaura bai taho da wata manufa ba?
A Ƙaura abin da ya zo jihar Kebbi a manuwa ta ita a zuciya ta ita a garai. Kuma mutumin jihar Kebbi, ko yana so ko ba so, ko na wajen Kebbi, inda zai leko Kebbi zai gane Ƙaura jiha te ta haihuwa ita a gaba ne. Ba sai an damu ba.
To amma yanzu ina laifin su 'yan halaliyar jam'iyyar PDP da suke kalubalanta da kuma yin addu'o'i ga waɗanda suka zaɓa suka bar suka dawo cikin ku? Laifi ne?
A'a Alhaji, ai Allah isan da suka yi ai rashin kyauta ma kansu na. Ni ɗan jam'iyyar PDP nike, da ni an ka gama komi an ka ce ba ɗan jam'iyya nike ba, sun ji na Allah isa? Cikin su manya ko guda wani ce abin da kuka yi ba daidai na ba, in ban da Dr. Bello Haliru. Ka gani? To na yi Allah isa? Ai in ka zo ka yi hulɗa da mutane saboda ɓacin rai ka gudani Allah isa. In gaskiya na an ci amana ka, ko ba ka yi Allah ya isa ba, Allah zai isa maka. Amma furta Allah ya isa ga ɗan PDP, wasu ku haka da 'yan hannuwa sun tarba hannuwa wai amin. To su yi hattara. Wallahi abin nan na iya inƙilabi ya koma gare su. Saboda su sun ci amanoni, sun san sun ci amanoni. To wanda ya ci amana, ko kaka karrama mutum, ka san ka ci amana te. Don sanda ta shaɗe ka kuma kana Allah isa, shine tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗancan kwanuka suna an ka juya zuwa gare su. Saboda haka cewa Allah ya isa da suka yi, wallahi su yi hattara. Ni ban hana ɗan PDP ko ɗan hidihi ya yi maganganu irin wanda suka yi ba, amma Allah ya isa muna ga wane, Allah ya isa muna ga wanci, Allah ya isa muna kaza. Addinin Musulunci ba haka nan na aka yi ba. Kuma ni ina kira ga 'yan PDP, in abubuwan da na faɗi akwai shakka, don za a kai inda zan buɗe abubuwa, za a kai inda zan buɗe komi da komi. Ka gane? Don ni har yanzu wallahi ina faɗa maka, da Atiku Bagudu da Aleru, duk hayaniyar da mun kai, wallahi ina raga kafa. Na san su suna sa a yi komi, amma ni ina raga kafa. Abin da sa ni ga raga kafa, Musuluncin nan bai yarda in abin da ba shi ba. Halal na in an ci amanarka ka yi magana. La yahibbu Allahu al-jahra bi-su'i min al-qawli illa man zulim. Ka gani? An yadda ka yi magana. To faɗin wane ya ci amana ta, ba ka yi laifi ba. Amma Allah ya isa min, Allah ya isa, yana yiwa wanga da kaka jefa ma Allah isa, gobe ɗa ne ko ɗiya te wani shiga mai da guda su ce za su yi aure. Bayan sun yi aure sai Allah isa shi hwaɗo ga uban, Ta buge ɗan wanga surukin naka. Saboda ka cikin zamantakewa wagga da muka yi ta duniya, jefa Allah isa kuskure na.
Mu karkare wannan shiri cikin minti 1.
To, alhamdulillah, ina kira dai yanzu yan PDP, don ni na san yan PDP, na san yan zagon ƙasan PDP. To akwai abin da musulunci ka magana, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wa idza nakala al mudda alaihi lam yuqda lit talibi hatta yaklifa fi ma yadda'i fihi ma'rifatan. Kaga in mutum ya ce kai kaza kana musu, ana rantsuwa, akwai muƙabala, akwai mubahala. Ina da iyali, suna da, tunda magana suka so a yi, sai a yi mubahala. Eh, ba sai kai mutum Allah isa, ana mubahala. In an kai mubahala, Allah aka saki ba al'amura, sai a ga wanda za a yi. Saboda yan PDP in sun sauwaƙa ma kansu, mu zauna mu lahiya mu ta harkokinmu. Amma waga gwamnati ta ƙaura, in sun ce suna taɓa muna gwamnati mai albarka wadda har da su suna cin moriyarta, to muna taɓa su.
Bayan kuna ta rabo ba da su ba.
A'a, ni na faɗa maka shinka kayan abincin da an ka ba, na san waɗanda an ka ba. Yan PDP. Kuma in ta kai hoge ina cewa wane da wane sun ka amso. In ba su kai muku ba da su sun kaso kuma suna kunka ce. Alhaji, in yan PDP nan fa waɗanga akwai waɗanda mun san sun anshi kuɗi ga APC sun kai mai PDP zagon ƙasa. Akwai waɗanda mun san sun tai gaban da sun anshi kaya, suka biɗo mata masu zaman kan sun ka anshi kaya sun kai zagon ƙasa. Duk suna nan wai yanzu su an manya a PDP. Saboda ƙaura ne ma addu'a duk inda ka shiga, duk inda zaka, Allah ya tsare ka, Allah shi ƙara shiga lamuranka, Allah shi ƙara baka dama ka taimaki al'ummar jihar Kebbi har da wajen Kebbi.
Tunda ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, to su kuma mai farali akan al'ummar jihar Kebbi mabiya?
Mabiya gaba ɗaya abin da ya kamata mu hito mu wa ƙaura addu'a da fata alheri, mu yi biyayya domin Allah shi ba shi dama ya ci gaba da hazikancin da ya kai, ana ta samu abinci gaba ana kawowa. Alhaji, an so ai magana ƙaura babu lokaci, don ku yan rediyo lokaci kuka ba su, inda ba haka ba Alhaji, wallahi da an san wa an ƙara sanin wa ƙaura.
Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da Alhaji Umaru na Mashaya Digi na jam'iyyar APC a wannan jiha ta Kebbi cikin wannan shiri da muka gabatar na tsawon mintuna 30 tare da shi. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu ba da jimawa ba, za mu sake zama domin zurfafawa cikin makamancin wannan tattaunawa. Muna godiya ga dukkanin abokan aiki bisa gudunmawarsu kan yadda shirin ke zo muku cikin nasara. Umar Sani Kofar na ya sake cewa mu kwana lafiya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.